Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 9. Nan kuwa mutumin kafa ya fara lashe baki saboda yarinyar nan ta tafi, amma kuma har ga Allah shi bai kawo yadda yake so ba. Wannan kenan. Gefen Hajiyar Ruwa ko tana nan a gida tana kwance tana ta karɓar magani saboda har yanzu bata samu sauƙi yadda ya kamata ba. Sai ga ƙawanta ta shigo mai suna Hajiya Karima. Hajiya Karima ta yi sallama ta shigo ta same ta a kwance ta ce, "A'a ƙawata, ina da sallama tun a falo baki ansa ba. Ya dai?" Ta ce, "Wallahi ƙawata ban da lafiya ne." Ta ce, "To rashin lafiya me ya same ki?" Ta ce, "Wallahi na gaya miki ke dai bari kawai, ban da lafiya ne kawai." Hajiya Karima ta ce, "Kai ƙawata, ke dai faɗa min gaskiya me yake faruwa?" Ta ce, "Wallahi na gaya miki wani ne na samu wani yaro ya zo yana gyaran farce, na kira shi in ce masa ya zo mu ji daɗi. Wallahi na gaya miki yaron nan da ya zo da ya riƙe ni na gaya miki haba ke dai ki bari kawai. Ai wallahi na gaya miki zalmalolon sannan ba a cewa komai. Babba ne kenan?" Ta ce, "Wallahi babba ne." Ta ce, "Ai irin shi nake nema," in ji Hajiya Karima kenan. Ta ce, "Ai ni irin shi nake nema." Ta ce, "Ina raba ki." Ta ce, "Haba da Allah, me a ciki? An gaya miki ne irin ki ne malalaciya. Me kuma a jikin babban zalmalolo? Ai wallahi babban wutsiya ma ya fi daɗi. Amma yaushe wani ƙaramin wutsiya? Haba dan Allah, ina zan ganshi?" Ta ce, Wai in faɗi ina raba ki kina maganan ki. Ta ce, "Wallahi ni inda zan gan shi ina son shi wallahi." Ta ce, "A in kina so ba sai in kira miki shi ba ko in baki layin shi?" Ta ce, "A wallahi wallahi ki bar layin shi. Wannan ai abokin harka ne ai. Ke kin samu irin abun nan kuma kina faman yarwa." Ta ce, "To ƙawata, ni dai na ja miki kunne, wallahi yaron nan ina ga abun nan nashi ma akwai ɗan taimako a jiki wallahi." Ta ce, "Ke da Allah, ke dai kawai malalaciya ne, daman tun can baki da ƙwari." Hajiya Ruwa ta ce, "To shikenan babu damuwa. Bari in kira miki shi a waya." Ta ce, "To shikenan. Ko kuma in baki layin shi?" Ta ce, "Ban layin shi kawai." Hajiya Ruwa ta ba wa Hajiya Karima wayan da ta ɗauki layin dialing ta kira shi a waya ta ce masa, "Hello, ni ce Hajiya Karima. Hajiya Ruwa ce ta bani layin ka ta ce kai ne wai dialing ko?" Dialing ya ce, "Eh ƙwarai kuwa ni ne dialing." Ta ce, "Ok, to shikenan babu damuwa. Da Allah ko za mu iya haɗuwa?" Dialing ya ce, "A ina?" Ta ce, "A gidana." Ya ce, "Ok, to shikenan ki tura min address ɗin gidan ɗin, ina nan zuwa. Amma gaskiya ba zan samu zuwa yau ba sai jibi." Hajiya Karima ta ce, "Me ya faru kuma sai jibi bayan da in yanke son ka zuwa anjima?" Ya ce, "Gaskiya ina da abun da zan yi zuwa anjima nan shiyasa ba zan samu zuwa ba." Ta ce, "Me damuwa? Ina kuɗi ne, ka zo kawai zan baka koma nawa ne." Ya ce, "Hajiya fa 100,000 ne." Ta ce, "Ba damuwa zan baka 200,000. Ka zo ƙarfe 5 ina son ganin ka a gidana yana Maitama layin 207." Darling ya ce, "To shikenan babu damuwa zan zo insha Allahu tun da haka kika ce." Ta ce, "Ƙwarai kuwa ba matsala ina jiran ka." Darling ya ce, "To shikenan babu damuwa Hajiya, insha Allahu za ki kalle ni." Ta ce, "To shikenan sai ka zo." Nan ko Hajiya Karima ta kashe wayar ta dawo da dubanta ga Hajiyar Ruwa ta ce, "Ke wallahi kin fiye lalace wallahi, wai a ce wai zalmalolo ne a ce wai zai saki a wannan halin. Ni wallahi kin ban kunya wallahi tallahi." Ta ce, "To na ji na baki kunya." Ta ce, "To ni yanzu zan wuce." Ta ce, "To za ki tafi?" Ta ce, "Zan tafi gaskiya ina so in je in ɗan shishshirya kafin zuwa anjima yaron nan ya zo." Ta ce, "To shikenan sai anjima." Suka yi sallama kenan ta tafi. Nan ko bayan fitanta kenan bai wuce mintuna 30 zuwa 20 da wani abu ba sai ga BS ya shigo gidan Hajiya direct, wato gidan Hajiyar Ruwa. Ya shigo da yake sojojin nan sun gane shi suka bar shi ya wuce direct ba su yi mishi magana ba. Ya zo ya sallama a falo ya ji shiru, ya ƙaraso cikin ɗaki ya yi sallama nan ma ya ji shiru. Sai can ya ji muryar Hajiya tana cewa, "Wa alaikum salam, waye?" Ya ce, "BS ne." Ta ce, "A kai ne?" Ya ce, "Wallahi Hajiya, ya kwana biyu?"
Lafiya ƙalau wallahi Hajiya, ya na kalle ki a kwance? Ta ce wallahi ban da lafiya ne. Ba ki da lafiya kuma me ya faru? Ta ce wallahi na gaya maka ban da lafiya kawai. Ya ce to ikon Allah, gashi kuma gaskiya Hajiya wallahi tawa ce ta kawo ni. To me kenan? Ya ce wallahi Hajiya, kwana biyu na gaya miki babu abinci, wallahi gaba ɗaya sai a hankali. Ta ce abinci kuma shine ba gaya min na tura maka kuɗi ba. Ya ce ba to ba irin wannan kuɗin ba, ai ina buƙata ne. Ta ce to gashi wallahi kuma ni ban da lafiya. BS ya ce haba don Allah Hajiya, yanzu ina cikin wani hali kice min baki da lafiya, ke kin san ya nake ji kuwa? Ta ce to ya za a yi, ban da lafiya ne shi saka wallahi. Kai ma ka san da ina da lafiya ai da zan baka ai, wallahi ban da lafiya ne. Nan fa BS ya ce to yanzu Hajiya ya za a yi? Ta ce to yadda za a yi. Hajiya Ruwa ta ce to gaskiya yadda za a yi kenan, ka dai bani lokaci in ɗan samu sauƙi zan kira ka. Badamasi BS dai shi gaskiya ba har ya so har ran shi ba, amma to ya zai yi. Amma ya ce to Hajiya me zai hana ko ɗan kaɗan ko minti 10? Ta ce kai kai dai wallahi sai a hankali. Ai kuwa Badamasi BS takowa ya ƙaraso inda Hajiya take kwance, ya kama hannunta ya riƙe a cikin nasa ya ce kai Hajiya, ya na kalla kin wani ramewa ne, me yake faruwa ne Hajiya? Ta ce kai dai bari kawai. Ai ko BS bai yi wata wata ba ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya fara shafa fuskan Hajiya. Hajiya ta ce ka bari don Allah, wallahi akwai matsala ne. Ya ce to me nace zan yi miki? Kawai fa so nake na kalla yanayin fuskan naki, na kalla ya yake, na kalla kin rame ne kwana biyun nan. Ta ce to wallahi ka ga dai sai a hankali. Nan kuwa Badamasi BS ya ci gaba da shafa jikin Hajiya, yana shafa fuskanta, ya shafa gashin kanta, ya shafa saman ƙirjinta yana shafawa har ya zo kan duken fulaninta. Nan ma ya ci gaba da shafa mata yana goga mata hannayen shi mai tarin albarka. Nan ko Hajiya ta fara wani cewa kai don Allah ka bari, wallahi ina jin wani kala fa, ina faman fita a hayyacina kada a samu matsala. Wallahi ban da lafiya ne na gaya maka, don Allah ka bari. Ya ce Hajiya ba abin da zan miki ba tun da kin bani uzurinki. Kawai dai ina son ɗan ji ɗumin jikinki ne na minti 10 zuwa 15 sai in tafi abuna. Ta ce to shi kenan, amma dai don Allah kar ka yi min komai, wallahi tallahi kai ka san ina son ka amma kuma ban da lafiya. Ya ce babu komai Hajiya, ai mun gama magana. Nan kuwa BS ya ci gaba da shafa jikin Hajiya yana shafa kumatunta yana shafa kunnenta. Nan kuwa BS ya kai bakinsa mai tarin albarka kunnen Hajiya ya ci gaba da tsotson kunnen Hajiya. Ya sa bakinsa mai tarin albarka a bakin Hajiya. Nan ma ya ci gaba da shan bakin Hajiya kamar wanda ya samu milikos. Ai kuwa Hajiya ta fara wani sambatu ita ma a take a lokacin ta fara kai masa da martani tana fama ita ma shan bakin BS. Suka ci gaba da shan bakin juna a haka har BS ya ji abin bare kai shi ba saboda ƙafafuwansa sun kasa ɗaukansa. Nan kuwa ya yi tsalle ya hau kan gadon da Hajiya take kwance ya yi mata rumfa ya ci gaba da tsotsonta. A hakan ma bai ishe shi ba, nan ko ya kwanta ya jawo Hajiya ta kwanta a kan faffaɗan ƙirjinsa mai tarin gashi. Ta kwanta gefenta yana kan gado amma ƙirjinta da nashi yana haɗe a waje ɗaya, suna faman zuƙan bakin juna suna ta ba junansu wani lafiyayyen hot kiss mai daɗin gaske. Nan kuwa suka ci gaba da musayan yawu, kowanne na shan yawun bakin ɗan uwansa. Ai ko ido cikin ido kowa ke kallon junansa. Nan kuwa Badamasi BS ya kama bayan Hajiya ya ci gaba da shafa mata, ya zuge mata zip ɗin riganta, ya ci gaba da shafa lafiyayyen bayanta da yake kwance mulmul, ga laushi ga kuma santsi a bayanta. Ya ci gaba da shafawa yana faman goggoga hannunsa mai tarin albarka. Nan kuwa BS ya kai hannunsa kan sifikun Hajiya masu tarin albarka ya ci gaba da gogawa yana marin su tal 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 yana gogawa. Wani daɗi ne ya ziyarci Hajiya. Hajiya ko gaba ɗaya ta rasa ma ina za ta sa kanta saboda BS ya sa ta a wani hali na jin daɗi wanda tun bayan tafiyan Darling ba ta ƙara jin daɗi irinsa ba. Amma ko BS ya ci gaba da shafa mata baya yana marin ɗuwawunta tal tal yana shafawa. Ya zo har bayan ƙeyanta ya ci gaba da shafa ƙeyanta yana shafawa.
Ai ko BS ya ƙara cafkan dukiyan Fulaninta, wato na shanunta. Nan ma ya ci gaba da matsawa, yana matsawa, Hajiya tana wani kanna ido, yana matsawa, sai da ya matsa iya matsawansa kafin nan ya fara sassauta mata. Ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya ci gaba da kissing nata a goshi, yana kissing nata a goshi, yana faman lashe mata fuska, yana lashe mata kumatunta. Ya zo kan kumatunta ya lashe, ya tsotsa, ya yi kissing na kumatunta. Ya zo ya dawo da hannunsa, ya dawo da bakinsa wuyanta, nan ma ya tsotsi wuyanta, ya yi kissing na wuyanta, ya zo da bakinsa kan chest ɗinta, wato ƙirjinta, nan ma ya ci gaba da tsotsan ƙirjinta, yana tsotsa kafin nan ya dawo kan dukiyar Fulaninta. Nan ma ya ci gaba da manna bakinsa a kan dukiyar Fulaninta, yana matse su da hannunsa, ya matse ya yi kissing ya tsotsa, ya matse ya yi kissing ya tsotsa. Haka ya ci gaba da sarrafa Hajiya ta yadda yake so, haka haka dai a haka har ya ci gaba da yin abin da yake da buƙatar yi mata. Ya dawo da bakinsa kan ɗan ƙaramin kaciyan kan dukiyan Fulaninta. Wani ɗan tsotson kan kaciyan dukiyan Fulaninta ya ci gaba da ta ko Hajiya tana ta fama wani kan ido, saboda idan aka taɓa mata kan ɗan kaciyan nonon ta nan, wato dukiyan Fulaninta, tana jin wani abu ne, ko in ce duk mace tana jin wani daɗi ne, wani abu na shiganta, wani wani ita dai Hajiya gaba ɗaya ta rasa gane ta ina ma za ta fara nuna masa cewa tana jin daɗin abin da yake mata, kar kuma ta nuna masa shi kuma ya wuce gona da iri, gara ta bar shi haka kada a samu matsala. Ai ko Hajiya ta ci gaba da kanne idanuwanta tana ɗan faman ɗan tutture shi, amma dai har ga Allah tana buƙatar abin da BS yake yi mata. Nan kuwa BS ya ji buruntu a wani ɗaki kamar yadda dai dalin shi ma ya ji. Ya ce, "Waye a ɗakin can?" Ta ce, "Wallahi 'yar aikina ne." Ya ce, "Wallahi kamar kin san kuma ina jin yunwa wallahi." Ta ce, "To ka je ta baka abinci mana, ai akwai abinci enough isasshe, sai wanda ka zaɓa." Ya ce, "A to gaskiya ya kamata kan na je." Nan ko BS ya ce, "To yanzu dai ina zuwa, bari in je in ɗan ci abincin nan in dawo, saboda gaskiya daman yunwa nake ji wallahi." Ta ce, "A haba da Allah, ai akwai abinci ai." Ya ce, "To shikenan ba komai." BS ya ce, "Bari in tsokani Hajiya." Ya ciro talmalolonsa daga cikin wandonsa ya yi gangangan. Hajiya ta gani ta ce, "Kai kai, don Allah ka bari." Ya ce, "A ba ɗan kaɗan ba zan saka miki." Ta ce, "Na Allah ka bari, dan Allah ka bari, je ka dawo kawai, je ka dawo." Ya yi dariya ya washe bakinsa ya ce, "Kai Hajiya sarkin tsoro, to shikenan ina zuwa, bari in je in dawo." Ya mai da abunsa cikin wandonsa. Ya tafi zuwa ɗakin da ya ji wannan buruntun ɗin. Yana zuwa ya samu wata mai aikin Hajiya, wato Ladidi. Ya kalle ta gaba ɗaya ta saka wando da riga ta ɗame jikinta, ga abubuwan nata nan sun fito fili, suna ta faman yi ma mai kallon ta zolaya, wato sigina. Ai kuwa BS ya wani lashe baki ya ce, "Wow, gaskiya ne Allah ya halitta a nan. Kai, wannan irin kayan yarinyar na haka gaskiya ne." Ai kuwa Badamasi ya kai minti 20 a wajen yana ta faman ƙura mata kallo, ita kuma bata san ma da shi a wajen ba saboda bata kula da shi a wajen ba. Ta ci gaba da girkinta, tana haɗa abinci kala-kala, shinkafa da wake, nama, dambun nama, tana soya ƙwai da indomi da waye. Tana da faman dai girkinta, ita bata san ma da wani yana kallon ta ba. Ai ko shi ko ya zura mata namujiyan, sai faman kallon albarkacin da Allah ya hore mata yake yi, saboda gaba ɗaya ya kasa taɓuka komai. A hakan dai ya kasa tsayuwa ya ce, "Kai, ya kamata in ƙarasa wajen yarinyar nan domin na je na ɗan taɓa abin da idona ya kalle mini." To Allah sarki, kafin ya je ya taɓa, ni ma duka duka ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Masu ce mana kuma mu 'yan iska, wai kaza kaza, wai mutu ya dawo, wannan abun ba iskanci ba ne. Muna koya ma matan aure ne yadda za su kwanta da mazajensu, yadda za su yi kwanciyar aure cikin kwanciyar hankali da lumana, yadda mata za ta iya ma mijinta salo wanda zai ja hankalinsa, ita ma kuma za ta ma mijinta salo yadda zai ja hankalinsa har ya ji ya gamsu da ita, kuma ita ma ta gamsu da ita. Ya zamana dai Suna gamsar da junansu ba sai sun je waje sun nemi wani a waje ba, ko ta nemi namiji ko kuma shi ya nemi mace ba. Muna musu wannan abun ne saboda kowa ya san title da salo yadda zai ja hankalin ɗan uwansa. Na gode, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.